Kashi. Ana dai wata ga wata sojoji sun sake yin juyin mulki a can ƙasar ta Gabon, yayin da dai ake ƙara munanawa ƙasar ta Faransa a yankunan Afirka, yayin da sojoji suke ci gaba da kifar da gwamnatin fararen hula a ƙasar ta Afirka tare da naɗa kansu a matsayin su ne ta yi shugabannin ƙasa. Kuma da dai yawancin ƙasashen da suke juyin mulki, ƙasashen suna da alaƙa da ƙasar ta Faransa. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda ƙasar Algeria take ƙoƙarin ta sasanta rigimar da ke nema ya kunno kai tsakanin ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Nijar sakamakon koren jakadan nasu da kuma jami'an tsaron sojojin nasu, wanda a yau wa'adin da aka ba su da ranar Asabar wa'adin zai cika. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sannan dai daga ƙarshe dai zama sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan sojojin da suka kifar da gwamnati a ƙasar ta Nijar? Kuma kazalika, shin kuna goyon bayan sojojin da suka kifar da mulki a ƙasar ta Gabon? Ko kuma a kuna buƙatar mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Gabon? Sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Sojoji dai sun yi juyin mulki a Gabon. Sojojin sun bayyana a gidan talabijin na ƙasar Gabon, inda suka bayyana cewa sun ƙwace mulki. Sun ce sun soke zaɓen da aka yi a ranar Asabar da aka bayyana shugaba Ali Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar. Hukumar zaɓe dai ta bayyana Mr. Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓe da kashi 2 cikin 3 na ƙuri'un da aka kaɗa, amma 'yan adawa sun ce an tafka maguɗi. Wannan matakin ya kawo ƙarshen shekara 53 da aka shafe iyalan gidan Bongo na mulki a ƙasar ta Gabon. Sojoji 12 ne dai suka bayyana a talabijin inda suka sanar da soke zaɓe tare da rushe duk cibiyoyin gwamnatin ƙasar. Ɗaya daga cikin sojojin ya sanar a gidan talabijin na Gabon 24 cewa mun yanke shawarar tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen wannan gwamnati. Mr. Bongo ya hau kan mulki ne bayan rasuwar mahaifinsa a shekara ta 2009. Wasu na kallon sa a matsayin sangartaccen ɗa wanda ke kallon mulkin ƙasar Gabon a matsayin haƙƙinsa na gado. Ya taɓa zama mawaƙi, inda daga baya ya gaji mahaifinsa a matsayin shugaban ƙasa. Ya ɗora a kan shekara 50 da iyalansa suka kwashe suna mulkin ƙasar ta Gabon. Wasu kuwa na masa kallon mai kawo sauyi, kuma sun ce talakawa ne suka zaɓe shi bisa tsari na dimokuraɗiyya. Sai da rashin lafiyar da ya yi fama da ita a shekarun baya sun haifar da tantama a ƙasar mai yawan al'umma sama da miliyan 2. A ranar 17 ga watan Janairun shekara ta 2019, wasu gungun sojoji sun yi yunƙurin yi masa juyin mulki, lamarin da bai yi nasara ba. Sojoji sun ce dalilin yunƙurin nasu shine domin su mayar da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar bayan zaɓen shekara ta 2016, inda Mr. Bongo ya nasara da ƙyar duk da zarge-zargen cewa an tafka maguɗi. Gabon na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Afirka da ke samar da man fetur, inda kusan kaso 90 cikin 100 na ƙasar dazuka ne. Idan juyin mulki ya tabbata, to za ta kasance ƙasar Afirka ta takwas renon Faransa da aka yi wa juyin mulki a cikin shekara 3 da suka gabata. Sai dai sauran ƙasashen da suka fuskanci wannan yanayi a yankin arewa suke na Sahel, inda mayaƙan jihadi suka ba da kafar ƙorafi ko amfani da wasu kifar da gwamnati dimokuraɗiyya. Sojojin na cewa sun kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya ne domin kare fararen hula. Sojojin na cewa sun kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da dawo da martabar ƙasar da fuskar kundin tsarin mulki da wakiltar tsaro da baiwa ƙasa cikakkiyar kariya. A sanarwar ɗaya daga cikin sojojin ta kafar talabijin na Gabon 24 na cewa mun yanke shawarar tabbatar da zaman lafiya ta hanyar kawo ƙarshen wannan gwamnati. Wannan a cewarsa sun biyo bayan nuna rashin ƙwarewa da gwamnati mara alƙibla, abin da ya haifar da taɓarɓarewar lamura da suka haifar da ruɗani a zamantakewar al'umma wanda ke neman jefa ƙasar a cikin rikici. Ana iya jiyo ƙarar bindiga daga birnin ƙasar na Libreville bayan wannan sanarwar. Editan gidan jaridar BBC a Afirka, Wills, ya ce akwai yiwuwar tsuguno bata ƙare ba, domin abubuwa na iya sauyawa kuma ana iya samun turjiya. Gwamnati dai kawo yanzu bata ce komai ba kan matakin sojojin, kuma kawo yanzu ba wa san inda Mr. Bongo yake ba. An katse layukan intanet bayan zaɓen ranar Asabar saboda dalilai na tsaro, Sai dai kuma an dawo da layukan jim kaɗan bayan sanarwar sojojin, an kuma sanya dokar hana fita kamar lokacin zaɓukan baya a Gabon. Akwai matuƙar damuwa kan yadda aka gudanar da zaɓe a ranar Asabar. Babban ɗan takarar hamayyar Albert Ondo Ossa ya yi ƙorafin cewa akasarin rumfunan zaɓe babu sunansa a takardun kaɗa ƙuri'a, sannan gamayyar da ke wakilta na cewa sunayen wasu daga cikin waɗanda suka janye daga takarar shugaban ƙasa ba a cire ba a takardun kaɗa ƙuri'a. Ƙungiyar 'yan jarida ta duniya ta ce an haramta wa kafofin yaɗa labaran ƙasashen ƙetare shiga ƙasar domin ɗaukar rahoton zaɓe. 'Yan hamayya sun nuna rashin gamsuwa da dukkanin nasarorin Mr. Bongo a baya. A wannan lokacin an sauya batutuwan da suka jawo cece-kuce a kan takardun kaɗa ƙuri'a makonni kafin ranar zaɓen. Mr. Bongo ya gaji mulki daga hannun mahaifinsa da ya rasu a shekara ta 2009. Sai dai kuma a can jamhuriyar Nijar, inda sojoji ma dai suka samu nasarar kifar da mulkin fararen hula tare kuma da samun tarin goyon bayan al'ummar Nijarawa, suke nuna goyon bayan ga sojojin da suka kifar da gwamnati da sanya musu albarka tare da nuna musu ƙwazo da kuma nuna goyon baya kan irin namijin ƙoƙari da suka yi gurin kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma sojojin da suka yi juyin mulkin sun ba wa jakadan ƙasar ta Faransa kwanaki, kuma kwanakin sun ƙare da ya fice ya bar masa ƙasar, amma kuma ya kunnen uwar shegu, kamar yadda aka mayar da bayani akan cewa ya yi kunnen uwar shegun ne, kamar yadda sojojin da suka yi juyin mulki su ma dai suka yi wa ƙungiyar ECOWAS kunnen uwar shegu da wa'adin da ta ba su domin mayar wa Bazoum mulkinsa. Sai kuma ƙasar Algeria tana nema ta shiga maganan gurin sasanta ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Faransa, yayin da ta fara shawartar ƙasar ta Nijar akan cewa ƙasar ta Faransa a shirye take domin kawo mata hari, kamata ya ta fara takatsantsan da taɓa mata al'ummar nata da suke cikin ƙasar ta Nijar, domin matuƙar taɓa musu al'ummar su za su yi amfani da wannan damar su gaya wa duniya akan cewa ƙasar ta Nijar ce ta fara farmakan al'ummar su, shi sa su ma dai suka kai hari. Domin tabbas ƙasar ta Faransa ta matuƙar kaɗuwa sosai akan kifar da gwamnatin da sojoji suka yi a ƙasar ta Nijar. Duk da ya ƙasashen da aka yi juyin mulki ba inda ya fi ciwa ƙasar Faransa tuwa ƙwarya ba ce irin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar. Domin tabbas ƙasar ta Faransa har yanzu tana ci gaba da yin Allah wadai tare da nunawa kan cewa tabbas Bazoum dai shine dai suka sani a matsayin shugaban ƙasa. Hakan ne ma yasa suka ce jakadan nasu da kuma jami'an nasu ba za su taɓa barin ƙasar ta Nijar ba. Sai dai kuma bayan da sojojin suka bayyana kan cewa su fa shekaru 3 za su yi kacal kafin dawo da mulki ga fararen hula, sai dai kuma dubbannin 'yan Nijarawa gani suke fa shekara 3 ma ai ta yi kaɗan, bai ma kamata ce su furta a ranakun da za su iya barin mulki ba, kamata ce su ci gaba da mulkin ƙasar har illa ma sha Allah. Amma sai dai wasu kuma suna ganin cewa shekara 3 da suka bayyana hakan yayi daidai, domin a irin nasu kama ludayin, shin za su iya ciyar da ƙasar gaba ne ko kuma a ƙasar za ta taɓarɓare fiye da baya ne. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan kifar da gwamnatin fararen hula da aka yi a cikin ƙasar ta Gabon, ko kuma a'a kuna buƙatar Ali Bongo ya dawo ya ci gaba da mulkin sa? Duk da dai sojojin ma har yanzu dai ba a bayyana inda Ali Bongo tsohon shugaban ƙasar da aka kifar da gwamnatin sa yake ba. Kazalika masu sauraro a ƙasar ta Nijar, shin kuna goyon bayan a dawo da Bazoum ya ci gaba da mulkinsa ko kuma a sojoji su ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar? Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.